Harkar aikin jarida, musamman a harsunanmu na gida, yana da matsaloli da dama da waɗanda muna iya dibin su ta mahanga guda biyu. Mahanga ta farko shine a wajen gudanar da aikin gadan-gadan da ake yi yau da kullum. Za ka iske a zauren wato tattaunawa ko kuma tsara irin labarun da ake ya kamata a je a nemo, a zo a haɗa, a yaɗa zuwa ga al'umma, wanda a Turanci ake kira rédaction, réunion ɗin rédaction da ake yi a kowace sahiya. To a wannan zauren zaka iske 'yan jarida masu amfani da harshen gida mafi yawa ba su da wani kwarjini ga sauran 'yan jarida, kuma kana samun su ba maganganunsu ma ko kuma irin rahotannin da suke iya su gabatar su ce ya kamata a nemo labari kaza da kaza, ba a sauraren su, ba a ba su darajar da ya kamata ko kima. Ana maida su kamar saniyar ware, ba kullum ake haɗawa da su a yi aiki ba. To wannan abin ya zama to ba matsala ce babba wadda 'yan jarida yau masu aiki da masu amfani da harsunan gida suke fama da ita. So da yawa sai ka iske rahoto sai masu Turanci sun je ne, in suka je su za su ɗauko su tara ma mutum mikro ya faɗi abin da ya ga dama, su ɗauko su kawo masu ce ai mun kawo maka, an kawo maka interview da Hausa da Zabarmanci, don ka zo ka ɗauka ka saurara. Abin ya yi bai yi ba, kai na za ka ta ƙoƙari ka daidaita, ka gyaggyara, ka shishirya, da kyar ka samu ka haɗa rahoton ka wallafa labarin. To cikin irin wannan halin ne duk mafi yawan 'yan jarida masu amfani da harsunan gida suke aiki yau. Shi ko dole ne ya kamata a ba su dama su riƙa zuwa su da kansu wurin neman labaran, su zo su saurari menene aka yi a wurin, sannan su san me ya kamata su ɗauko na labari wanda za su wallafa su yaɗa zuwa ga al'umma. Ba wani ne zai zuwa ya ɗauko ya kawo musu ba, tunda mai ɗaukowa in ya zama bai yi tambayoyin kirki waɗanda za su fahimtar da mutane abu ba, kai in ka zo duk yadda za ka yi ƙoƙari sai ka baro sauran labari baya, kuma saƙon da ake so a isar sai ka baro sauran bayanai na saƙon, saboda ba kai ne ka je da kanka ba. To wannan babban matsala ce wadda yau 'yan jarida masu amfani da harsunan gida suke fama da ita a duk akasarin gidajen rediyo da talabijin ko kuma kafofin yada labarai inda ake amfani da harsunan gida. Matsala ta biyu ita ma, ko ta uku da ta biyo bayan wannan, ita ma ta shahi wato matsala ta rashin horo. Za ka iske mafi yawan 'yan jarida masu amfani da harsunan gida ba su da cikakken horo. Mafi yawan su ba su yi karatu a cikin makarantu na koyon aikin jarida ba. Wasu ma ba su da takardu na shahadar cewa suna da mizanin ilimi kaza wanda zai iya ba su damar su fahimci Turancin, su fassara shi, kuma su wallafa labarin da ya kamata su wallafa. To wannan babban matsala ce ita ma da ke ci mana tuwo a ƙwarya a yanzu haka, wanda shi ya sama muke ta ƙoƙari mu ga ya kamata a ce an girka wani tsari ko kuma wani zaure wanda zai ba da damar ci gaba da horar da 'yan jarida masu amfani da harsunan gida da kuma bibiyar iliminsu yadda za su iya su ba da sakamako mai kyau wanda zai amfani jama'a. A mahanga ta biyu da muka duba dangance da kamar yadda na ɗan taɓo yanzu, shine babu wani dataccen tsari ko kuma wani tanadin da aka yi a dokance wanda zai iya ba ɗan jarida mai aiki da mai amfani da harshen gida wani matsayi a cikin ma'aikata. Misali, kamar irin yadda su a Turancin kana iske
yake aiki da yaren shi na gida, mutane suna gani kamar, musamman ma a inda yake aiki, ana gani kamar ɗan jarida ne mai bin ɗan jarida mai yin Turanci. Ba a ɗauke shi ɗan jarida ba cikakke, saboda mutane gani suke kamar aikin jarida cikin yaren cikin gida kamar baka da ilimi ne, kamar wai kai gani suke yi kai ba kai ba inda za ka yi Turanci shi yasa ka ɗauki aiki. Su kuma sun mance da wani abu: mai yin aiki da yaren cikin gida sai ya iya horon shi tukun zai iya canza abin da aka hoɗi da Turanci a yaren cikin gida. Kenan in baka iya ba horon shi, ƙaƙa za ka yi ka hoɗi abin nan da aka hoɗi da Turanci ka maida shi da yarenka na cikin gida, ko da Hausa Ko da Zabarmanci, ko da Buzanci, ko da Hullanci, ko da Barbarci. In baka iya Horonshi ba, za ka taɓa iya maida shi ba daidai ba tare da kayi wani kuskure ba ko tuntuɓen baki a cikin yarenka na cikin gida. Ɗaya kenan. Na biyu, mutane su sa a wani abu, mu da ake gani muna aiki da yaren cikin gida, muna kishin al'ummanmu ne. Saboda mu aikin da muke yi ba na bariki ba ne, ba na 'yan bariki ba muke yi. A'a, muna aiki ne don mutanen da suke karkara su san me ake yi a duniya. Mutanen nan da suke karkara su kusan kashi 80 da wani abu ne wanda ba su iya ba Turanci. Suna zamne a gida suna sauraron mu. In babu mu sai a yi gobara ta cinye su, ba su sani ba. Kuma ma waɗanda suka iya Turancin nawa ne? To su ƙin ma kuma matsalar sun yi sauraron wanda suke ya aiki da yaren cikin gida. Ko sun saurara da Turancin, a'a, za ka ga wani ya saurari labaru da Turanci bai gane abin da ake nufi ba, don an waɗi wani abu, tana yiwuwa an yi amfani da wata kalma wanda shi bai santa ba. Amma in aka haɗi kalmar nan da yaren shi na cikin gida, sai ya gane abin da ake nufi. Na uku, mu masu aiki da yaren cikin gida, mafi yawa sai a gani ba kullum ake aiki da mu ba, amma in ana buƙata a bayyana wani abu don al'umma ta gane, sai ga an nemo mu. In ban mu da ilimi ko ba mu iya ba aiki, don me za a neme mu? Gwamnati ta bar aiki da mu mana, an bata su in ta san ban mu da aiki, ba mu da fa'ida. Don muna da fa'ida ne. Kuma mutane a inda muke aiki, mutane su bar rena aikin da muke yi. Gani suke yi kamar ba mu cika 'yan jarida ba. Yanzu sai ka ga an ɗauki wani abu, sai shugaban ƙasa zai yi balaguro, da an ce ma inda kake aiki ko aika ɗan jarida guda, sai ga an ɗauki wanda yake Turanci an tura shi. To shi kuma wanda yake aiki da harshen cikin gida sai ka ga an bar shi, sai a ce a'a, a ɗauko a kawo mishi. Don me? Shi ma ɗan jarida ƙarshen ta ma ya hika. Ƙarshen ta ma kai da kake Turancin, wannan ɗan jaridan da yake magana da yaren cikin gidan ya hika ilimi, sai ya koya ma. To amma sai a ce a'a, mu ba mu da ilimi. Wani abu ake ce mu wai mu linguist. Ka diba fa, a ƙaramin in ka ɗauki kamar an ƙasƙanta mu ne. Mu ko mun wuce inda za a ce a ƙasƙanta aikinmu na aikin jarida da Hausa ko da Zabarmanci ko da Hullanci. Mun wuce wannan. Mu mutane su sani, su kuma 'yan jarida da sani, masu gidajenmu su sani, mu cikakkin 'yan jarida ne wanda kuma sai da mu aikin.